To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji na makarantar muku wasu kanun labarai suka fito daga wasu jaridu daban-daban a wannan safiya ta Litinin, 8 ga watan Yulin shekarar 2024, wanda ya zo da 1 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daidai lokaci mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake dan siyasa ne, masanin tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Duk da ma dai ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen a wannan gida. Honorable, muna yi maka barka da shigowa.
Barka da.
Barkanka da shigowa.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu waiwaya baya mu kalli wato wasu manyan jaridun ƙasar nan, musamman ma a satin da ya gabata, wanda ƙasar nan ta ɗau ɗumi, sai da aka yi ta kai ruwa rana zuwa dai Allah cikin ikonsa ya lafar da wannan al'amari din, wanda har ita gwamnatin tarayya, wanda ake ganin wani abu kamar wato ta naɗa tabarman kunya ne na cewar wai ta maka ita wato kamfanin Daily Trust wato kotu dangane da yadda ta fassara wato rahoton wannan samowa din, wanda malamai na addinin Musulunci na san da yawa shine kusan rabin abin da suka yi ta magana kenan a hudubobinsu daban-daban. Me za ka iya kallo bayan ga bullar wannan labari din? Ita gwamnatin tarayya ta karyata cewar ba wata magana auren jinsi a cikin wannan yarjejeniya din, amma dai an ce dai na ciki na ciki. Me za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billah. Wato da farko, wannan abu ba wanda zai yi fatansa kuma ya yi tunanin haka zai faru. To amma babban ƙalubale, ku 'yan jarida kuna son ku kai ƙasar nan ga yaƙi.
Subhanallah.
Kuma ba mu fata. 'Yan jarida 'yan uwanku sun yi nasara a Sudan saboda irin rahotannin da suke bayarwa wanda ba daidai ba ne. Sun yi nasara a Kenya, ana zanga-zanga, wanda rahotannin duka ba daidai ba ne. Wato wannan ita jarida ɗin, jarida ce da take da kima a arewa, ko in ce a Najeriya, particularly a arewa tana da kima, amma gaskiya labarin da take bayarwa ta dinga nazari, ta dinga kuma lura da ƙasan.
Tantancewa.
Bari in fara tun farko. Wato shi wannan auren jinsi da wasu luwaɗi da su menene duka, ba ma Najeriya ne ta haramta shi ba. Duk ƙasashen Afirka suka taru a Addis Ababa suka amince da duk ƙasan Afirka ba wanda zai yarda da wannan shirmen. Dukkan ƙasashen Afirka duka ba ƙasa ɗaya da ta ce ta yarda, kuma suka yarda da haka a Addis Ababa. Ba zan manta ba, zan tuna shekaru amma ba zan manta watannin ba. A 2014 ne. Na biyu, a ƙasan nan kuma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, yana daga cikin abin da ya kada shi a zaɓe, ya ƙi amincewa, ya sa mata doka a 2014 the same, ya sa hannu a dokan wanda ma a majalisa in ka kawo shawaran ma za a ɗaure ka shekara 15, ka kawo cewa shawaran ma, balle kuma ka ce za a aikata shi. To babu shi. To ta yaya? Na ji na saurari wasu malamai, malaman addini Musulunci, ban ji na ɓangaren Kirista ba, amma na addinin Musulunci na ji hudubobin wasu daban-daban, wasu sun tabbatar da ma wai an sa hannu. To ni abin yana bani mamaki. Minista ya isa ya sa hannu abin da zai zama doka a ƙasar nan? Ai muna da majalisa, majalisu biyu suna nan. Bayan majalisu biyu akwai majalisun jihohi. Abu ne wanda zai shafi kowa. A dukkin dokan da ke har sai kansiloli na ƙananan hukumomi ma sai sun amince da shi, ba ma majalisan jiha ba, ba abin nan ba. Amma malamin addini bai fahimci abin ba, ya ɗauka kawai don wata jarida ta faɗa, ya ɗauka kuma ya yada ba bincike. Na biyu, akwai lokacin da aka ce wai an zo za a yi kidaya. A cikin kidayan ma an ce Tijjaniya, Kadiriya, Izala 1, Izala 2, ba a ce Muslim ba. Haka kuma wasu malamai suka ɗauka suna ta huɗu ba a kai. Ina kira ga malamai, addinin Musuluncin nan ba na malamai ba ne, na musulmi ne. Allah ma shi da kansa ya ce wanda ya fi kusa da shi wanda ya fi jin tsoronsa. Ba wai ka zo ka faɗa wa mutane ka tunzura mutane ba, ka dinga tantance labari, tunda manzo Allah ya faɗa idan mutum ya kawo maka labari ka yi bincike. Ka yi bincike kafin ka Yau To ka gani, Allah ne ma ya faɗa da kansa, ka yi bincike kafin ka tabbatar ka faɗa.
Ayan Qur'ani ne ma.
To ba bincike ka tabbatar ka faɗa, abinda kuma yake da hatsari wanda da musulmi da Krista duk sun san wannan abu babu shi, haramun ne.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, babu shi, haramun ne.
Na'am, to amma menene rahoton shi Samowa ɗin ya kunsa?
Wata rahoton Samowa ɗin, ai gashi ministan watsa labarai da ministan abin nan sun fasa shi a fili, kowa ma ya je ya gani, ya ga yadda aka yi.
Fayyace shi.
Kuma ba barazana ba ne cewa za su yi karan jaridan da ta yi wannan abu. Dole ne, domin ta saba ka'ida aikin jarida.
Jarida.
Aikin jarida, wato duk duniya ba aikin da ke da muhimmanci da ke sadar da saƙo irin aikin jarida. Aikin jarida da daɗɗen aiki ne, aiki ne da ke da mutunci wanda ake mutunta mutane, amma kada wasu su lalata wannan abu don 'yancin faɗan albarkacin baki. Bai kada ka wuce gona da hiri, kada ka wuce don ma'aifinka ya ce kana da dama ka faɗa mini ko menene, bai kamata ka ci mutuncin ma'aifinka don ya baka wannan dama. Wannan ƙasa namu, ku 'yan jarida ku yi haƙuri, kada ku zo ku samu cikin wani rigima. Yanzu ba don Allah ya kiyaye ba, a waɗannan maganganu za a tasan ma zanga-zanga, mu kuma ba mu iya zanga-zanga ba. Sai a zo barayi su shiga su je suna faffasa dukiyan mutane.
Jama'a.
A dinga bincike, kyakkyawan bincike, tunda Allah ne ya faɗa. Ka yi bincike kafin ka tabbatar da labari. A cikin waɗannan labarun ba daɗi. Ana nan hanya ne na Murtala Muhammad Way. The same wannan jarida ta ce an ɗauke hanyar an sa sunan Wole Soyinka, kuma ba haka ba ne. Ta dinga bincike da kyau. Watan ita adawa ba gaba ba ne. Ka daina mai da adawa ya zama gaba. Kana da right ka faɗa, amma ka yi adawa, kada ka mai da shi gaba. Ba wai ina goyon bayan gwamnati ba ne. Shi na ji wani malami yana ce wai shugaban ƙasa musulmi, wai mataimakinsa musulmi, wai wane ne musulmi, wai shi wai Abbas speaker, wai shi da kansa ya san musulmi ne. Menene na wai? Ba maganan wai. Gara ka ce shugaban kasa musulmi, mataimakinsa musulmi, wane musulmi, chief of staff musulmi, amma kana wai kaman kai Kana kokonto, kuma kai ka tabbata kaga suna sallah, kai ka tabbata kaga suna sallah.
Kana kokonto.
To babu, kada a dinga wuce gona da iri. Wallahi kullum kuna tambaya na, ina faɗa, ba mu san illan rashin zaman lafiya ba. Wallahi in mutum bai sani ba, ya je Sudan kwanan nan, ka je ka ga abin da 'yan jaridu suka yi magana ya faru
Ko Palestine.
A Kenya.
A Kenya, sakamakon maganan 'yan jarida.
Ga Egypt.
Ga Egypt, ka je ka ga Kenya An je an ƙone ma'aikatan shari'a, an ƙone ofishin chief joji, an ƙone majalisa, an faffasa shaguna, ana ta kwakwashe dukiyar mutane, wanda akalla shugaban kasan ya ce an yi asara fiye da biliyan nawa Chile kudinsu.
Gaza. Kaya.
To irin wannan menene zai sa ka ja hankalin mutane idan haka ya faru? In kuna tabbati ko kun gani, sai muna da shugabanni addinin Musulunci, muna da sultan, su Kristoci suna da CAN president, sai su haɗu a je a samu shugaban ƙasa: mun ji labari cewa ka sa hannu a wani takarda da zai halasta abu kaza. In ko ya sa hannu, su suna da iko su ce to mu mabiyanmu sun ce ba sa so, tunda su ne masu mabiyan. Mu mabiyanmu sun ce ba sa so. Ba yadda za a yi mutum ya baka bashi ya baka irin wannan. Kullum ina faɗa na nace IMF da World Bank sai sun kai ƙasashen Afirka cikin fitina. Idan za su baka bashi, sai su baka wasu tarnaki a ciki. Menene zai hana ku bar mana ba da bashin nan? Barayin mu da suka ɗibi kuɗin suka kai muku, ku ɗibi wannan kuɗin namu ku ba su. Kwanan nan nake gani a wata jarida, wata mata da ta riƙe minista, dala miliyan 700, biliyan 725 ake ce ta bayyana, kotu ne ta faɗa, ta bayyana inda ta kashe waɗannan kuɗin dala. To irin waɗannan sata na fitan hankali, wallahi Abdul Fatah, daga shugaban ƙasa har zuwa kansila wanda yake da kuɗi, yake da gida a Maitama ko yake da shi a Sokoro ko a Wusai ko a Garki, wallahi tallahi ba albashinsa ba ne.
To fa.
Why not EFCC su kama su? Ka faɗa yanzu wanda zaka iya ce kafin ya hau yana da waɗannan gidan shi ne irin gwamna Tanko Almakura na Nasarawa. Ɗan kasuwa ne, dama yana da gidan kafin ya zama gwamna. Amma waɗanda suka zama gwamnonin nan Wasu 'yan bumburutu ne a ƙauyukansu.
suka mallaki gidaje.
Suka mallaki waɗannan gidajen. Why not EFCC da muje muna karɓan bashi? Idan mutum ya mallaki waɗannan, kai ku kama gidan, ku ce ya zo ya yi bayani yadda ya samu. In ba haka ba, a sayar a zuba kuɗin wa ƙasa. Ga ɓarayi suna tafiya. Mutum za a bashi minista, in aka baka minista wanda gurin ba kyau ma, yan uwanka za su ce wai wannan yana da matsala da shugaban ƙasa, ya za a bashi irin wannan guri? Saboda kawai a baka gurin da za ka yi sata. Ga inda ake da matsala. Ina kira ga malaman addini, don Allah su dinga tantance labari. Kuma wannan jarida ta yi haƙuri. Mu mun ga sakamakon jarida yadda ya faru a Kenya, mun ga sakamakon jarida yadda ya faru a Sudan. Ba ma fata a ce ta buga labari, mu da muke ƙaunan wannan jarida, ba ma fata a ce ta buga labari da zai zama ya tada hankalin ƙasa, ko ya kawo wani saɓani, ko ya kawo wani abu. Idan gwamnati ta je ta sa hannu, to ya za ta yi da dokokin Afirka? Ƙasashen Afirka kaf 54 sun ce bar su yadda ba. Najeriya kuma Afirka ne. Ya za ta yi da dokan da mai girma tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, Allah ya saka masa da alheri, ya sanya mata doka, ya sa mata hannu, ya sa mata hannu cewa ba a isa a kawo ba a majalisa ma, ka kawo shawaran sai an ɗaure ka? Babu. Shugaban Zimbabwe Robert Mugabe ya ce shi lokacin ya ce tun da haka ne, Obama ya zo shi zai aure shi.
Kwarai da gaske, haka aka yi.
A lokacin taron. Ga shugaba Yoweri Museveni na Uganda, shi da kansa wanda suka yi auren a Turai da suna zuwa Uganda, ya ce a haɗa su su biyu, tunda Uganda ta haramta wannan, Afirka sun haramta, a kai su fursuna sai ran da ɗaya ta aihu a tsakaninsu.
Shikenan.
Ya ce a kai su a je a aje su a fursuna, babu maganan sake su sai ran da suka aihu. Amma wai a ce wai wani ya ce an ɗauko har an sa hannu har an ma yayi, to ai ga abin da muke gaya muku gashi an sa, ya za a ya sa hannu wannan abu da ke da hatsari? To Allah ya taimaka, gwamnatin tarayya, ba wai ina goyon bayanta ba ne, ni ina son a zauna lafiya ne. Ta bayyana, kowa ya je ya duba a gani inda aka sa mata hannu. Ku 'yan jarida, ku yi haƙuri, kada ku sa ƙasan nan cikin bala'i.
Na'am.
A ƙasan nan namu ne da ku duka. Mu da ku ba mu da gida ko a Nijar, su kuma suna da inda za su tafi su je su zauna da iyalansu. Amma kada mu yadda su burma mu a dinga faɗin abu kullum. Ka dinga ce Allah ya kawo saukin al'amari, kada ka ce ba sauƙi, ka dinga ce Allah ya kawo mana sauƙi. Duk wanda ya mai da lamarinsa ga Allah, Allah kuma ya isan masa.
Baya ga wannan, daidai wannan gaba din, mu leƙa jihar Kano, inda gwamnatin jihar din ta yi kira ga al'umman jihar da su kwantar da hankalinsu dangane da bullar wata ƙungiya mai suna WISE, inda take tallata wato harka na wato auren jinsi, luwaɗi, maɗigo da dai makamantansu. Ya ka gani a ƙoƙarin gwamnati na daƙile irin waɗannan ababe?
To a har kullum idan kun tambaye ni jihar Kano, wasu suna ce ina matsawa gwamnan sosai don a ni ko ba abin da ya haɗa ni da Kano. Ni ba ɗan Kano ba ne. Amma yau in na shiga Kano, ina shiga da minti 5 ya zama dole ya kare mini hakkina. Sai in na fita da minti 5 dole ne ya kare mini hakkina. Wa'annan ƙungiya din, watan la'anannun ƙungiya ne. A Kano ne fa wani ya fito yana ce ba Allah.
Subhanallah.
A Kano ya fito ya ce, aka kai shi kotu, babansa ma ya ce mahaukaci ne. Aka kai shi kotu, ya ce shi ba mahaukaci ba ne.
Mubarak.
Eh, ya ce ba Allah a Kano. Yanzu akwai wani ɗan birnin Kebbi da yake ce shi ɗan jahannama ne ma yake kiran kansa, yana zaune a London. To irin waɗannan ƙungiyoyi in suka zo, na yaba wa mai girma gwamna a kan matakin da ya ɗauka cewa mutane su kwantar da hankalinsu, amma a yi ƙoƙari a kama su wa'annan 'yan ƙungiyan kafin su sa ƙasan cikin rigima. Tunda aka iya yin maja akan Abdul Jabbar, to malamai su tashi tsaye, wanda duk ɗansa yana ciki, don Allah iyaye mu dinga kiyayewa. In ɗanka na ciki, kada ka damu gwamna ka ce a saki ɗanka, ko ɗanka yana siyasan kaza ko ba, ka bari a hukunta shi, saboda babban bala'i ne. Duk wanda ya tsokano Allah fa, ba wai kanshi kawai za ta kare ba fa. In ka tsokano Ubangiji, Ubangiji ya yi fushi da mu, wanda ba ma buƙata, ba ma son Ubangiji ya fushi da mu. Kada wasu su je su tsokano abin da za a yi fushi da mu. A ce wai abin da ke bani haushi irin waɗannan ta'asan sai a Kano za ka ji wai ya bulla, sai ka ji a Kano za ka ji ya bulla.
To ni ba na son mu dinga barin 'ya'yanmu muna goyon bayansu. A Kano ne fa aka samu wata wanda take fitsaranta, hukumar Hizba ta yi ƙoƙarin ta ma ta bin doka, ta ma bar jihar, ta ci gaba da duk badalan da take yi.
Ta ma bar jihar yanzu.
Kuma ita ake tausaya, ba wa jihar Kano ake tausaya ba. Ita abin da take ba abin da zai shafi jihar Kano, ita ake tausayawa. Amma akwai manya da ke bayanta.
Rayuwarta. Na'am.
Domin a kanta sanda har shi shugaban Hizba ya taba resign.
Ya yi murabus.
Ya ce ya yi murabus, ya ce ya bar aiki din. So a Kano fa ake samun irin waɗannan. To wannan abu da muke kira Kano ba wai na mutanen Kano ba ne, Kano na 'yan mu 'yan arewa ne, Kano na 'yan Najeriya ne, Kano na duk wanda yake magana da harshen Hausa ne. Baka isa ka haramta masa Kano ba, Kano nashi ne, baka isa ka haramta ba. To duk abin da zai faru a Kano ba ma son ya dinga faruwa a Kano. Yadda ba na, ina fi so in dinga jin irin waɗannan ya faru a Enugu, ba wai fata nake musu ba, amma ba na so in dinga jin a ce ya faru a Kano. Amma mai girma gwamna ya tsaurara, ya tsaurara, domin Abba Allah ya yi shi mutum ne mai saukin zuciya.
Zuciya.
Duk abubuwan da yake yi da kake ganin nan, wasu lokaci ba son sa ba ne, yana yi ne kawai don birge wasu. Amma Abba in ka zauna da shi, ka san mutum ne mai saukin zuciya, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda yake da tausayi a cikin al'amuransa. Amma kada ya bari a lalata masa gwamnati. Shi kadai Allah zai tambaya.
Haka. Haka ne.
Ranar da za a tambaye shi ba wani mai jar hulan da zai zo gurin. Shi kadai Allah zai tambaye shi, shi kadai Allah kuma zai masa azaba. In yayi abu na kirki, shi kadai Allah zai saka shi a aljanna. To kada ya yadda, yadda na san shi a mutumin kirki, da na yi nesa da shi, amma da na zauna da Abba sai na fuskanci a sai mutum ne. Wato abin da yake yi, na lura cewa kaman ba son shi ba ne yake yi. Wato mutum ne mai tausayi, yana da tausayi, amma kuma yana yin wasu abubuwan da bai dace ba. A kan wa'annan kungiyan ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, duk inda zai yi, tunda haramun ne a Najeriya, a kama wa'annan mutane a hukunta su, tunda hukuncin na nan, ba wai kai ka kikiro ba, hukuncin na nan. Kuma duk wani lauya da zai zo ya daure musu gindi, shi ma a gama da shi. Domin ba mu yadda zai zama mu yadda mutum ya tsokani Allah mu zuba masa ido. Tsokanan Allah ba abin wasa ba ne.
Sosai.
Allah ya wuce abin wasa. Kuma abin haushin shine nake ce in dinga ji wai a Kano, ba wai mutanen Enugu su yi haƙuri, ba wai ina ce ina misali ne da su, ba wai ina raina su ba ne. Na fi so a ce a irin waɗannan gurin abubuwan yake faruwa, ba a jihar Kano ba.
Na'am, kamar Fatima tana da
Haka ne sosai. Eh, a duba ɓangaren tsaro, a yau ne jiya waɗansu polisawa suka kashe masu garkuwa da mutane har su tara. Kuma a yau aka wallafar da labarin cewa 'yan bindiga sun kai farmaki, sun yi kisa, sun kwashe mutum 22 a Katsina. Kuma a Kaduna ma an ga sun kwashe mutum biyu har da 'yan jaridu biyu.
Wato abin da ke faruwa, Hajiya, wato waɗanda 'yan sanda suka kashe su, Allah ya sa ya tabbata, kuma Allah sa 'yan kidnappers ɗin aka kashe.
Mm. Mm. Mm.
In dai su ne, muna taya su murna a cewa an kashe, an rage mana 'yan ta'adda.
Mm.
Mugun iri.
Yawwa, amma waɗannan kidnappers ɗin, kin san an mai da shi kasuwanci.
Yani.
Mun lura cewa yanzu an mai da abin kasuwanci.
Mm.
In ba haka ba, yaushe za a ce 'yan ta'adda su jeru a mashin su je su yi sallan idi har su koma, wanda daga sallan idin nan, daga inda suke a nan Abuja za a iya ganin su.
Mm.
Irin jirgin da ya kai ya kashe masu maulidi ba tare da hakkinsu ba zai iya ganin waɗannan sun jeru a kan mashin ɗin nan ya kashe su.
Mm. Ya kashe.
Mu yanzu ba mu fata masu rayu a kashe su. To idan aka mai da abun kasuwanci, shi yasa muke ta tsoro cewa kada shari'a ta koma harkan kasuwanci, kada tsaro ta koma harkan kasuwanci, kada a siyasantar da waɗannan wajejen. Idan aka siyasantar da waɗannan wajejen, mu ne muka shiga uku. Kada a yadda a siyasantar da waɗannan, don idan suka aka ce harkan tsaro ya zama na mutumin da bai cancanta ba saboda yana da kuɗi, sai a bashi mukamin kwamishinan 'yan sanda ko a bashi mukamin IG ko yana da ubangida, to siyasantar da rayukan mutane.
Mm.
Haka alkali idan ya zama yana karɓan cin hanci da rashawa ko yana ba da laifi ma wanda bai da laifi, ya ba da gaskiya ma maras gaskiya, to waɗannan alkalai ya kamata a hukunta su.
Mm.
Amma in aka bar waɗannan ɓangare biyu ya shiga siyasa, to mun shiga uku. Muna fata idan gwamnati za ta tashi da gaske. A kullum ina faɗa, wasu za su buga waya su ce muna zuga shugaban ƙasa irin shawara da yana jin magana.
Yana jin magana, yana jin magana. Ina ji sun yi nesa da shi ne. Yana jin magana, yana jin magana. Waton kasan nan duk wanda ma yake magana, in aka ɗauki kasan aka bashi ko aka zaunar da shi aka gaya masa irin barna da lalacewan kasan ta yi, zai ɗauka cewa ba za ta taɓa gyaruwa ba. Amma za ta gyaru, tunda muna gaya wa Allah, ba ma gaya wa mutane. Duk wanda ya ɗauki al'amarinsa ya kai wa Allah, Allah zai isan masa, Allah kuma zai masa abin nan. Wa'innan 'yan iska kidnappers, ka ji wai wasu sun fito har suna buga ƙirji, suna ce su ne kaza, su ɗauki kuɗi da suka karɓa a gurin mutane su sa wiwi a ciki, su kunna da 1,000 suna shan, shine takardan kuɗi. Ka ce wa'innan Allah zai bar su? Kuma ka ce wai gara ma yanzu na ji malaman sun yi shiru, tun da ba mu yadda mun ƙyale su ba, suna goyon bayan su, su dinga ce ai su an musu, ba a kyauta musu ba ne, shi yasa suke haka. In ka ce ba a kyauta musu ba, ni nakan kasa kawo rashin kyautawa. Wai an bar su ba karatu, an bar su ba karatu. Iyayensu sai suka dinga shugabancin ƙasar nan ba Fulani ne. Buhari ba Fulatani ne, Yar'Adua ba Fulatani ne, Shagari ba Fulatani ne. Ka kuma ka ce wai an aje su ba ilimi. Gwamnonin ƙasar nan yawancin su Fulani ne. Kuma ka ce wai an aje su ba ilimi, sai mu da ba Fulani ba mu ɗaura hannunmu mu zauna tukunna.
Sardauna ma ba Fulatani.
Sardauna ba Fulatani ne, dukka Fulani ne. Ka zo ka ce wai Fulani an wulaƙanta su ne, an yi menene. Fulani, shugaban ƙasar nan ba Fulatani ne, Buhari wanda ya sauka. Yar'Adua ba Fulatani ne, Shagari ba Fulatani ne, Sardauna ba Fulatani ne, ga gwamnoni duka Fulani ne mafi yawa. To kuma sai ka zo ka ce wai an hana su ci gaba, an hana su makarantu. Waye hana su? Manyan shehunan addinan na musulunci yawancinsu 80% Fulani ne. To ta ina kace an hana su? Mutanen banza ne waɗanda suke ta'addancin. Fulani mutanen kirki ne. Duka mata na biyu, abin da mutane ba su gane ba, Fulani ne. Dukkan su biyu Fulani ne. Amma ba yadda za a yi a ce wai Fulani mutanen banza ne. Kaga ai na zagi surakane na. To kuma ba haka ba, Shehu Ɗahiru ba Fulatani ne, kuma babban malamin da nake respecting a nan. Da wa'annan shine ban sani ba, Sani Rijiyar Lemu ko ba Fulatani ne ko ba Fulatani ba ne. Da wa'annan duk ina mutunta wa'annan malamai, ina mutunta su sosai. Duk in aka ce magana ya fito yanzu, duk hayaniyan nan da ake da zai wuya aka ja bakin Dr. Sani Rijiyar Lemu cewa ya ce kaza, shi sai ya yi bincike. Haka Daurawa, za ka ga magana ne za su faɗa wanda yake da ƙanshin gaskiya da hankali a ciki. Akwai wani lauya a Kano, Barista Isaac wane ne, kuma malamin addini ne. Idan zai yi magana, za ka ji magana ne na ilimi. Zai yi magana, magana ne na ilimi, magana ne na wanda take da hankali. Ko shi a hudubansa, abin nan da na faɗa maka shi ya faɗa. Ba yadda za a ce wai an kawo, sai dai yan majalisun mu sun canza dokan. Amma kai za ka ce an kawo luwaɗi da madigo an sa mata hannu, babu yadda za a yi mutane su dinga fahimta. Wannan barna da kike faɗi, Hajiya, insha Allahu zai zama tarihi. Ai da mu a North East da Allah ya yi mu, don ke ba 'yar North East ba ne, ba mu ɗauka Boko Haram har za mu zauna lafiya ba. Gashi mun zauna lafiya.
Baya ga wannan, mu leƙa mu kalli a satin da ya gabata, wato tsohon gwamnan jihar Gombe, Sanata Danjuma Goje, kuma mai wakiltar Gombe ta Tsakiya, ya tashi a majalisa inda ya bayyana takaicinsa, kuma ya kudire ya sha alwashin cewar zai je ga duk wanda ya kamata domin ganin cewar me yasa ba a saka arewa maso gabashin Najeriya a dukkan cikin wani tsare-tsaren gwamnatin tarayya duk wannan lokaci, ga abubuwan kuma da ita arewa maso gabashin take buƙata a zuwa yanzu. Me za ka iya cewa dangane da wannan kudiri?
To alhamdulillahi, watan Allah ya saka wa Sanata Danjuma Goje. Ya san ni sosai, na san shi sosai. Muna mutunta shi a matsayin dattijo ne da ke arewa ta gabar, kuma yana da kishin wannan yankin. Da shi da marigayi Sanata Bukar Abba Ibrahim suna da kishin wannan yanki din. Ina ji kafin ya faɗa, ka hira da ni ya fi sau huɗu na irin wannan abubuwa. Mu sai dai a dinga ce an ba mu mukami. Lokacin Buhari mu muke da sakataren gwamnati, mu muke da chief of staff, mu muke da ministan ilimi, mu muke da first lady, mu muke da chief of air staff, mu muke da chief of army staff, mu muke da controller of custom, mu muke da INEC boss, mu muke da speaker Yakubu Dogara. Amma wallahi ba abin da aka mana a shekara 8, babu shi. Wannan mai na Bauchi na yake ya tsaya? Babu shi. Lokacin ma muna da group managing director, Allah ji kansa da rahama, Maikanti Baru. Babu shi, komai komai ya gagara. To yanzu da suka taso, ai kiraye kirayen mu suke ji. Mu muna gaya musu, ku ne Allah zai tambaya. Yanzu an gama duka yankin su Kano, su Northwest misali, hanyar nan da aka yi musu daga nan Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, an sake yin musu, an sake yi. Ga hanyar jirgi zai taso daga Lagos zai zo ya zo har Kano, ga hanyar jirgi daga nan har Kaduna, ga hanyar mota za a yi daga Lagos, hanya ta Har Sokoto.
Ta Sokoto.
Ga harkokin noma, ga abun nan na makarantar koyon harkan sufuri a Katsina, ga jami'o'i a ko ina an ƙara musu komai. Ba wai na faɗa da su ba ne, amma mu ma mutane ne, mu ma kuma muna da 'yan uwa, mu kuma muna da jihohinmu, mu ma a mana. Ba abu ɗaya. Yanzu a wannan sanda muka tashi da surutai shine aka ce za a yi Port Harcourt to Maiduguri, za a yi Port Harcourt to Maiduguri railway, za a yi. Apart from that, menene aka ce za a yi mana? Babu. In muka tashi faɗa, sai mutane su ɗauka mu kuma duk wanda ya tsaya in dan arewa ne muna bashi kuri'a, amma in namu ne ya tsaya sai ka ji ana wasu kaman mu ba mu cancanta ba. Muna da wai da tun wancan lokacin mu muke da 'yan takara da suke tsayawa. Adamu Ciroma ya tsaya, Bamanga Tukur ya tsaya, wannan Walin Katagum na Bauchi ya tsaya, a jiya Adamu Tafawa Balewa ya tsaya. Duk kowane lokacin siyasa za ka ga 'yan arewa ta gabar suna tsayawa. Da suka zo suka gaji, Alhaji Atiku Abubakar har yanzu yana tsayawa daga arewa ta gabar, Bala Muhammad ya tsaya. To mu duka muna ƙoƙari, kuma duk wanda suka tsayar mana a kowane yankin ƙasar nan muna zaɓen su. Ba kuma kabilanci muke yi ko nuna wani bambancin abu ba, amma su ma su tsaya su taimake mu. Shi kuma mai girma sanata, Allah ya saka masa da alheri, Dan Juma Goje, baya nan ne don na sai in je gidansa in daɗa ba da goyon bayana da mutane da suke jin maganar mu ya jagorance mu. Lele lele mu ma amana, mu ba kujeran wani wani ya dame mu ba, amma mu ma amana ayyuka kamar yadda ake wa kowa. Babu yadda za a ce mu da inyamurai kamar ɗaya aka aje mu. Tun da aka yi ƙasan nan ba mu yi shugaban ƙasa ba. Prime minister muka yi sau ɗaya, Tafawa Balewa, shi kenan, ba mu sake yin wani shugaban ƙasa ba. Sai vice president da Atiku ya zo ya yi, sai yanzu da Kashim yake yi. Ba mu sake yin wani shugaban ƙasa ba, ba mu sake yi ba. To amma Northwest, Katsina sun yi sau uku, sun yi na soja ɗaya, sun yi farar hula sau biyu. Sokoto sun yi, Kano sun yi na soja, sun yi na soja, sun yi na soja a Kano, ga Murtala, ga Abacha, duk a Kano. Kaduna ga Gowon, ga Namadi Sambo a Kaduna. A North Central, a Niger, ga Babangida, ga Abdulsalam. To a North East ba?
Babu.
Babu. South South ga Goodluck Jonathan, South West ga Obasanjo, ga Tinubu. To North East da South East fa? Babu, babu shi. Amma an muka tashi faɗa sai a ga kamar muna so mu kawo rabuwa akan al'amura. Ba rabuwa ba ne, muna faɗin gaskiya ne. Mu ma mutane ne, kuma mu ma a ba mu dama kamar yadda ake ba wa kowa dama. Ko ni ɗin nan a North East kuka tsaye da ni, zan ci zaɓen nan.
Gaskiya ne.
Duk requirement da ake da shi ina da shi. To muna haƙuri sai duk wanda aka sa. Ba wanda suka tallata Buhari ya zama shugaban ƙasa sai 'yan North East. Sai in ƙirga maka su tar. Ga Injiniya Buba Galadima, shi yana raye, yana raye. Su suka tsaya tar suka tallata Buhari, ya sa ya zama shugaban ƙasa. Suka tallata shi tun mutane ba san. Amma mu mukan iya mu zo mu tallata nasu, amma namu mu ba a tallata. Kuma ba kabilanci nake ba, ba kuma nuna wariya cewa mu abu ne wanda yake mana zafi. Mu ma su 'yan Northwest yadda muke yaƙa, muna yaƙi akan nasu, su ma yanzu ya kamata su tashi su mara wa Dan Juma Goje baya, a ce North East ita ma a mata abu, ita ma a yi mata abu, ba wai a dinga barin mu kawai ba.
Na'am. To yana ga nan lokaci.
To masu kallon, muna fatan kuna bibiye da mu kuma kuna jin daɗin shirin namu. A daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Yanzu kuwa za mu fara ɗaukan kiraye kirayenku. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. A Fatima, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Garkuwa, barka da shigowa.
To barka dai, sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barkanki da shigowa.
To na farko dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Bari na yi magana akan maganar auren nan na farko.
To.
Wai dan Allah dan Annabi, shugabanninmu kan kishin kasa gaba ɗaya an cire a zukatansu ne, ko kuma dukiyar da Allah ya shimfiɗar mana ba su da wasu da su ko mana har sun je sun karɓo wani yarjejeniya na wai a kawo ma wanda suka karɓo wa'yansu su mai amfani. Shi ne cikin mulkin ƙasar nan, watan mutane da wanda suka tara san menene ba al'umma ta kishin ƙasa na akwai.
A Hajiya Laure, muryan kina ta shakewa, ba ma jin ma abin da yake faɗa. Ina jin kama akwai matsalar sadarwa a inda ke.
Eh to, a yanzu ba baka ji na?
Yawwa, muna jin ki yanzu.
Na ce rashin kishi yana cutar da al'ummar mu na Najeriya.
Gaskiya ne.
To idan ba kishin ƙasa kuma a duniya ba abin da zai ci gaba, saboda mutanen nan ni abin da nake karanta da su shine su Allah ya tana sun je kan mulki su kai ƴaƴansu babbar makaranta, su ɗauki kuɗin mutane, su sai manyan motoci, su sai manyan gida, ba damuwar su al'ummar Najeriya ba. Amma wanda haka dalilin me za su kawo mana yanzu wannan takardar? In akwai kishin ƙasa ma daga kawo ta za a yi fatali da ita. Me ya dalilin za su karɓi wannan takardar ma har ta an sama wai har kuma wai sun fito suna mana wani shaguban suna gyaggyara magana? Mu ba ma so, ba da yawun 'yan Najeriya aka yi maganar nan ba, ba da yawun kuma majalisar ƙasa ba, ko da ke 'yan majalisar dama a aljihun su suke har dai da dama ko duk abin da suka ce dole su ma sun ce yes su ce yes, sun ce no su ce no. To mu 'yan Najeriya ba mu aminta ba, kuma ba za mu aminta da wannan maganar ba. Duk wani hasashe ba wallahi ƙarshen wannan magana ba to ya ba ruwa ta wani shigo shigo ba zurfi, sai abin da ka fara da shi da shi zai kare kuma wannan abin.
Baƙonmu dai ya fayyace mana.
Da wannan maganar.
Na'am.
Ɗan Najeriya kar ya yarda da wannan maganar, ba magana ce wanda wai za a yi maka wani gyaran fuska ba, ba wani gyaran fuska a cikin maganar nan. Gaskiya ne wannan maganar, ana shigo shigo ba zurfi suke yi, ba wani nan. Allah da ya Ubangiji ya shirye su, in masu shiryuwa ne, ba masu shiryuwa ba kuma Ubangiji ya kwasa idan mu ba za mu
muna godiya ƙwarai da To game da wannan batu na auren jinsi, baƙonmu dai ya riga ya fayyace komai tun farko.
Allah ne a wannan magana.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Laure Ahmed. Wa alaikum salam, baka dan Hausa, barka da shigowa.
Abdul Fatah tare da abokin aiki da babban bako na maka barka da safiya.
Barkan ka dai.
Barkanka dai.
Alhamdulillah, babban bako ya sharhi a kwanan da dai ya kamar dai yana so ya belin yan APC saboda yana ganin kamar shi kaɗai ke zuwa kamfen cikin mutanen APC.
Me ya faru?
Eh, to saboda haka, amma ni na so in gaya mashi ya sani kamar yadda ya faɗa da bakin shi, ai mu alhamdulillah ya kamata in ya da ya shigo ya yi muna godiya, ya yi muna kuma kyautar Allah sa albarka. Ai tun Buhari na yi don ya gyara, mun ce bai yi daidai ba a tun shekara ɗaya, tun wata ɗaya, biyu, uku, kan ne ba aka kai shekara 8, kullum muna faɗin ba a yi daidai ba. To yanzu shi Musa Gital sai yanzu ne zai ce ba a yi daidai ba bayan an gama ɓanna? Ai bai kamata mana faɗi shi ya ƙyale don mun faɗa baya. To sai maganar da yake kawo magana auren jinsi, ina so ya sani Najeriya yake, idan babu rami me ya kawo magana rami? A ita wannan jaridar ta sauri ta buga ya laifinta, ta ce an sa hannu, to ba a sa ba, amma wannan kwantar ya tabbatar da sun anshe shi. Ai don ɗan Najeriya an ka jira shi ba don kuɗi ne, ai to suna so su ranto kuɗi ba kan gado, ai dole su ce sun yarda da haka, amma ba a sa hannu ba. Ina so babban bako ya sani, amma tun da ka ji an yi magana, wallahi idan ba rami ba abin da zai kawo rami a ciki, magana domin Allah. Kuma shi ne ba za mu ce duka musulmai suka yi illa ba, a su ne su suka makara su illa, ba mu suka musulmai ba. Ko da sun yarda da haka, ni illa ba ta shafe ni ba, saboda abin da ban yarda da shi ne yana da hankali, na san abin da ya kamata yi. To saboda haka ka tabbatar da wannan abin ya tabbata, amma ba a tabbatar ba, amma zahiri an yi shi. Kamar baya da ka tabbatar da kawo wa ai Goodluck ya yi watsi da shi cewa wanda dan majalisar duk da ya shi ga hukuncin da za a mashi. To me ya sa ga magana ba ta yi shi sun yi ta?
Har su ce za su kai wannan jarida kotu, me yasa ba su yi ta ba a majalisa? Kaga wannan kenan ya kamata a gane. Sai maganar wayar da ake a Kano, ba ina jin daɗi ba ne ni ma, ko da ba ɗan Kano ba ne ni, amma ban jin daɗi saboda arewacin Najeriya ne. Amma ina so ku sani, Abdul Fattah, ita Kano ita ne kirarin da tun ɗan shekara 500 har zuwa yau da kake da shekara guda, kirari guda ne ake mata, kuma bai canzu ba, suna bugun gaba da shi. Ko mi ka zo, ko da mi ka zo an fika. Ai inda akwai gyara ya kamata su gyara a duk abin arzikin da ka zo da shi an fika. To tun da su ko da mi ka zo an fika babu zaki, to ai daidai ai wannan abu ma a Kano, ai ba sai ci kudancin Najeriya da shi babban bako ke wadi ba. Ka wannan kalmar ka sani, duk bakaran da zaka buga ya yarda da ita, da komi da ko da mi ka zo an fika. Kaga akwai gyara a Hausa idan an biya wannan wurin, wannan tsarin bai yi daidai ba, su gyara na ko da mi ka zo an fika ɗin nan. Sannan maganar barayi, ka duba yanzu da ake Fatima ta taba hira da gwamnan jihar Niger, sai na ga hira da take da shi kamar rubutawa aka ya kamata tambayar da take mashi, amma ya ce a yi noma, barayi ba za su ɗauki kowa ba. To idan aka ɗauka fa, wallahi tallahi yanzu abin da nake faɗa maka, ina so a kalubalance ni, wallahi yanzu akwai mutum 20 da suka ɗauka rana guda da mata biyu, sun sako mata biyu, sun kashe 20 maza. Ba su ma maganar kuɗin fansa yanzu a wuraren mu, wallahi kashewa suke yi. Mi ba goye muna a wurin.
Subhanallah. To muna godiya Bakar ɗan Hausa. Na assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Haji Abdul Fatah, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
To Abu Oga Kantin Sauki da bai jihar Katsina,
ina ma bako barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah saka da alheri, duk da ke ya wuce bako a wannan gida. Wata kan dai zan farko ma zai ne cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kullun shugabannin ƙasar nan, duk da yake ba sani ko baki ne ke kama su tun iyaye ko na talakawa ne ke kama su, amma yanzu duk irin bala'in da ke ake fama da shi, musamman munan jihar Katsina da jihar Zamfara da Sokoto ɗin nan, na yan kidnapping ɗin nan, na yan garkuwa da mutane ɗin nan, duk bala'in da muke fama da shi, wannan bala'in bai ishe mu ba, sai an kawo ainihin wannan abu da ake so a kawo, a je a ciwo bashi, a sa dokar da za a ce namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, mace ta auri ƴan uwarta mace. Wannan shine babban bala'in da ake so a shiga a Najeriya. Ina mai tabbatar maka da cewar wa'innan malam addinin musulunci da suke cewa suna mamakin cewa wannan gwamnati ta musulun musulun, babban bako ne mamakin cewa wa'innan abin da shi wa'innan malamai suka wuce, abin da malamai suke tunanin cewa shin ai musulmi ne hankali ne gangare hankali ba zai ce har zai samu wa'innan dokokin, zai sa wa'innan dokokin ba, wa'inda ake a tarihin duniya gabaki ɗaya zamanin Annabi Lutu su ne kaɗai aka taɓa al'ummi masu yin wa'innan abubuwan. Amma a ce gwamnatin da aka ce ana kirarin cewa ita ce musulun musulun, ita ce har za ta zo ta anshi wannan abu takardar ta ce za ta zo ta ƙasar da su ne mafi yawancin musulmai a Afirka, a cewa za a zo a kaddamar da wannan abu a Najeriya. To wallahi in dai aka ce za a kaddamar da wa'annan abubuwan, ina mai tabbatar maka yan majalisun mu na tarayya, musamman mu na wannan jihar Katsina, wallahi sun ci ubansu, kuma wallahi tallahi ba su kare lafiya ba, dun ba su zuwa lafiya ba. Wannan abun ba shi muke so ba.
Tare da Fatan za
Abin da muke so shugaban kasa, abin da muke so shugaban kasa ya mana, ya kawo mana zaman lafiya a jihar Katsina mu. Yanzu lokacin noma ne, in an je gona ana kwashe al'ummi ana yi, kuma a kawo mana taki mu zo mu noma, shi muke so a yanzu. Ga litan man fetur yanzu ya kai ₦1,000 a cikin birnin Katsina. To ya ilahi, talakan Najeriya ina ne zai sa kanshi? Ya kamata a ce shugaban kasa in dai da gaske yake so yake talakan Najeriya samu sassauci a rayuwar shi, to ya kawo hanyoyin da za su samu sassauci a Najeriya. Tun daga hawan shugaban kasa har ya zuwa yanzu ba wata hanya ƙwaya ɗaya rakin ce talakan Najeriya ya amfana da shugabancin wani shugabancin ake a yanzu, babu wannan hanyar. Fatan ma'anar Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni adalai masu kirki waɗanda za su taimake mu, ba irin waɗannan shugabannin azzalumai ba. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da mai jihar Katsina.
Tare da fatan za a ringa sassauta kalamai na batun maganan zagi ɗin nan, tare da fatan za a ringa sassauta, Habo ga Kantin Sauƙi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwana.
Da wa muke tare kuma daga ina? To ina jin yaran da ina jin koyo ba su je makaranta ba ne ko yaya ne, sai Allah. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina kwana Abdul Fatah, Rakiya Suleiman ya anguwa Hausawa.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ki, tare da fatan za a takaita, lokaci ya tafi.
Ni gudunmuwar da zan ba da ita ce akan magana auren jinsi.
Na'am.
Yanzu Abdul Fatah, a lokacin Jonathan an kawo wannan magana, Jonathan ya faratan yaki.
Kamar yadda bakon mu ya bayyana.
Yanzu suka ɗauko ta gwamnatin da ake ce ma Muslim Muslim, aka ɗauko mana magana auren jinsi. Ba komai ba ne wa a karkatar da hankalin 'yan Najeriya ne kawai mu ta hayaniya, su kuma suna nan suna ta'annajin su yadda suka ga dama. Ba wani abu da gwamnati ta yi shekara ɗaya ana demokradiyya, ba wani abu tsinke da za su ɗaga haka su ce gashi abin da suka kawo ma 'yan Najeriya. Shine suka karkatar da hankalinmu. In suka ɗauko hayaniya yau aka rudda a kanta, su karkace su je su yi ta abin da suka ga dama. Magana auren jinsi, su ma sun san insha Allah ba zai yi a Najeriya ba, domin mahi kashi 70 ko 80 a cikin 100 na 'yan Najeriya, kai addinin ma da muke bi a Najeriya, Musulun da Christian, ba wanda ya yadda, babu addinin da ya yadda a yi auren jinsi. Don haka ba wanda zai kawo mana magana auren jinsi, kuma ba wanda zai raba kan 'yan Najeriya, kuma ba wanda zai zalunce mu. Muna da waye mu, muna da hankalin mu. A ƙasar nan aka haife mu, muka tashi a ƙasar nan. Na gaya ma Abdul Fatah, na yi NPN, na yi NRC, ban taɓa ganin hayaniya irin wadda nake gani a siyasar Najeriya irin wannan zamani ba, kuma a wannan take. Don haka kada su mai da mu ba mu san abin da muke yi ba. Mun san abin da muke yi. Sun kirkiro talauci, sun dubi man fetur a ƙasar mu. Mu 'yan Najeriya, Allah ya ba mu arzikin mu fiye da yadda yawan mu yake, fiye da yadda yawan mu yake Allah ya azurta mu, amma ba abin da muke mora da shi. Ka dubi matasa juye a titi, ba aikin yi, sai banga siyasa, sai sara suka, sai area boy duk inda ka nufa a ƙasar nan. Kuma ka sani wa Abdulfata, bayan Allah da suka kirkiro wannan fitina, shugabannin su na baya ba su yi masu haka nan ba. Mu ƴaƴanmu yanzu mu muke biya masu makaranta, mu biya masu, mu kai su makaranta, mu biya makaranta, mu sai abin da za su ci. Amma su fa kyauta suka yi wa'annan abubuwan kyauta. Yanzu kuma suna bakin cikin su maida ma ƙasa alherin da kai masu, wai sai suka dawo suna ƙoƙarin. Wallahi duk wannan sun karkatar da hankalin jama'a ne kawai don su rena mana wayo. Ba wani abu da magana auren jinsi sun san ba zai yiwu ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Rakiya daga anguwar Sarkin Hausa.
Ba zai yiwu ba. Insha Allah ma Allah ba zai kan an taɓa jure duniya akan auren jinsi, yanzu su ce za su ƙirƙiro shi a Najeriya a halin da muke ciki na wata.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To a tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah na Allah ya sa. To Abbas a fara da barka da shigowa.
Fata son barka da safiya kai da abokin aikin ka da babban bako.
To barkan ka dai.
Kamar yadda ka faɗa, kai tsaye suna na Awal Abbas Fadaka, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
To sannu da zuwa mutanen Zaria.
Yawa Abdul, ka san kullum ina girmama ka Abdul Fata, saboda mutumin da ya fito daga Gombe.
Na'am.
Bafin lafiya ne, mutum mai fulaku, abu a girmama shi.
Na'am. To muna godiya da wannan karamci.
Wannan gaskiya ne ƙwarai ƙwarai. Abdul Fata, Musa Fita wani lokaci ni ina mamaki lokaci gaskiya ina kamar wani lokaci sai mu dan so mu dan haɗa wani abu kuma kin ga wai yanzu ina tambayar shi, ga tambaya kan mashi, ni ne ban fahimta ba ko maganar da ya ne ya kamata ya gyara. Ni ban taɓa jin wani malami ya goyi bayan 'yan ta'adda in ba malami guda ɗaya ba. A malaman nan shine ɗan gidan Gumi. Wani bari za ga maganin shi kamar yana goyon bayan su akan kamar an musu ba daidai ba, kamar a zauna da su a abin nan. Amma ba na jin akwai wani sahihin malami a Najeriya ko a Izala ko a Ɗariƙa ko a wanda zaka je ya fito yana goyon bayan 'yan ta'addan nan akan tafi. Ni ban taɓa ji ba. Amma ina ganin shi ne bai fahimta ba ko ne ban fahimta maganin shi, ina so ya mun ƙarin bayani.
Na'am.
A gurguje Abdul Fatah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa na faɗa ka Fatah, babu rini me ya kawo hani.
Na'am.
Gwamnatin Najeriya, duk masifan da ɗan Najeriya yake ciki da ta saka shi a ciki wanda ba Allah ya saka ba, gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta saka ɗan Najeriya a cikin wahalar rayuwa, a cikin waba'i. Duk wani abu na daɗi da Allah ya ba ɗan aljanna da Allah ya ba wa Abdul Fattah shugabanni adalai a Najeriya, to da aljanna ne kada za ta fi Najeriya daɗi, aljanna ne kada za ta fi Najeriya daɗi. Amma da yake Allah ya ba mu shugabanni marasa tausayi, marasa tausayi, wanda ba talaka ne a gaban su ba, yau ga irin yadda suka saka mu a cikin hukuma da masifa. Abdul Fattah, yanzu wannan abu da ake magana cewa na auren jinsin nan, yanzu ya za mu Ina za mu ji da wannan masifan da muke ciki ne, ko za mu ji da wani masifan za a ƙara gayyato mana? Wai a gaya mana cewa wai a fito ana ta mana wani burin-burin, a ce mana ai ba haka bane, ai ba wani magana auren jinsi, ai ba wani. To mu yanzu abin da muke so, gwamnatin tarayya, in dai da gaske ne, ai akwai blueprint na abin, a wallafa shi, kowane ɗan Najeriya ya karanta, sai mu tabbatar da abin haka ne. Ai abubuwa ne ga sana aka ce da yawa. Na ji ma wani a kafa watsa labari yana faɗin wani magana, ya ce a cikin tsare-tsaren ma baicin waɗannan abubuwan, ni ban gani ba, shi yake magana, ya ce akwai magana ma kai mahaifi ma idan ka haifi ɗa baka isa ka tirsasa shi ka matsa mai dole ba. Ya ce a tsare-tsare abubuwa ne da yawa a ciki. Na ji ministan kasafin kuɗi wuri Atiku Bagudu yana kaza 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 kaza. Na ji mai magana da yawun shugaban ƙasa ya ce kaza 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 kaza. Mu har yanzu ba su fito ba kai tsaye sun gaya mana menene a abu, wallafa mana blueprint ɗin abin. Duk ɗan Najeriya da jaridu da kowa a ga tsarin abin da abin da mu shine za mu yarda da cewa wannan abin ba daidai ba ne. Ai abin da ya sa muke zargi haka, ai a baya akwai shugabannin ƙasa da aka yi musu tsayin suka ce akwai waɗannan abubuwa a cikin shi wannan dokan, ba za wannan al'amarin ba za su hannu a ciki ba. Kuma na ji 'yan majalisa, wasu 'yan majalisa suna cewa wannan sa hannun an sa ne ba da yardar su ba, su ba sani ba, kuma za a kai majalisa. To muna roƙo, har yanzu ni ma ta wani ɓari ina kyakkyawan zato, ta wani ɓari ban ce a wannan abin ya tabbata gaskiya bane, amma a kashi 100 na yadda kashi 80 wannan abin akwai shi. Amma in dai da gaske da gwamnatin nan da gaske take, to ta wallafa mana wannan abun, ko kuma a zo a wayar mana da kai wanda za mu tabbatar da wannan abun lalle wannan abun ƙarya ne. In ba haka ba, to sun gayyato mana wani bala'i da bamu san ƙarshen shi ba, sai dai Allah ya kawo mafita. Gwanda ma ni yanzu in fara tattara ina in hijira in koma Nijar, dan masifan za ta zo Najeriya in dai wannan abin da gaske ne ya tabbata, to Allah kawai ya kiyaye.
Sai Allah ya saka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah Awwal da wata fada daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To masu kallon mu, za mu takaita ɗauka ɗan kiran kiran ku saboda karanci na lokaci. Za mu ɗauki wannan matsayin kira na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam da Fata Honorable da kuma Malama Fatima, kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Kano.
To barka da
Abdul Fatah, da Allah jaridar da ta yi maganar white ɗin nan nake so nake nan, wace jarida ce? Sai na biyu, babu lokaci gaskiya, amma tun farkon shirin na ta kira domin abubuwan da suke faruwa. Misali, na farko dai muna da manya-manyan addinai guda biyu wanda kuma duk addinan nan ba su yarda da wancan tsari ba. Wannan kenan. Abu na biyu, me yasa su mahukunta suka kasa kiran shugabanni ko kuma ƙwararru ko masana a wannan bangarori, misali addinin Kirista, addinin Musulunci da sauransu? Ai an sha kawo makamantan iri-irin wa'innan abubuwan, amma sai a zauna da ƙwararru a dukkan kowane ɓangare a kalli abin da ka iya zama illa a tsarin zamantakewa ko al'ada ko addini, sannan sai kuma sauya ko kuma a yi ƙoƙari a bijirewa abin da ya kama da haka. Amma yanzu su shugabannin gwamnati sun je sun taɓa hannu. To kar ka manta, a cikin abubuwa guda shida na abin da ake kira objectives, ai dama su in za su zo ma da abu, sai sun zo ma da maganan yanci, human rights, sai sun zo ma da maganan gender equality, sai sun zo ma da maganan democracy, sai sun zo ma da maganan economy, sannan abu na ƙarshe su zo ma da maganan tattalin arziki. Kana ina ranar 12 ga watan Disamban shekara ta 2023 Sarkin Daura ya fito ya ce shi a tsarin shi ya kamata a dakatar da tsarin a Agile na jihar domin ya ci karo da tarbiyya da kuma tsari na addini? Misali kenan. So duk irin wa'annan abubuwa kuma duk abin da yake ƙunshi a cikin tsarin Agile, ai mafi akasari shine a ƙunshi a cikin wannan wato mukaddama ta Samoa. Saboda abin da muke gani a nan shine irin wannan abin in ya zo, dole ne a kira wa'annan bangarori, a ba su lokaci, a ba su dama su yi viewing din abin da ka iya zama illa ga tarbiyyar al'ummar mu ko kuma al'adar mu ko addinin mu, to dole ne a kauce mishi. Da mu zo mu jefa kanmu a cikin garari, gara ma ba a fara ba, domin magana ake ta wai human right, magana ake yi ta wai gender equality. So idan ba a kawo maganan transgender a sex marriage a ciki ba a dunkule, to a fakaice kamar a baka alawa ne, a baka wato tumun nama wani abu a nan na ɗaya shi da alawa, amma tsakiyar cikin shi akwai guba. Saboda mu a kiran mu shine a sake komawa baya, a kira wa'innan bangarori guda biyu, kowa ya kawo ƙwararru, Jama'atu Nasril Islam, Muri kan da sauran ƙwararru, professor ɗinmu, barristers ɗinmu da dukkan wato masu faɗa a ji, a zauna a review ɗin abin nan. Wai ma tukun in banda kasa ta mahukunta, me yasa sai an tsaya Wata ƙungiya ko kuma wata ƙasa ta kawo maka tallafi akan tsarin ilimi na ƙasar ka. Yes, mun yadda a bada tallafi, amma me yasa mu mahukuntan mu sai kasa samar da tsare-tsaren da za mu zo da abin da ya daidai da al'adunmu domin mu ba wa 'ya'yanmu ilimi da abin da ya kamata?
To, tare da
Babu lokaci.
Tare da fatan SMD zai
SMD daga jihar Kano, a tashi lafiya.
To, SMD dai wannan jarida ita ce a Legit na Turanci, su ne suka wallafa batun maganan ƙungiyar ta WISE da ta kai tallan, inda kuma gwamnatin tarayya ta dace gwamnatin jihar ta Kano ta ce za ta ɗauki wato kwakwaran matakai cewar mutanen jihar Kano su kwantar da hankalinsu. A Honorable, muna da minti 3 da ya rage mana.
To, wato na fi jin daɗin mai magana na ƙarshen nan.
Shi SMD.
Yawa, ya yi magana na ilimi da hankali. Wato idan za ka yi kaga bai kama sunan kowa ba, bai kuma zargi kowa ba, bai kuma addu'a mummunan addu'a akan gwamnati ko wanda za su zo ba. Ya faɗi abu ne wanda hankali Da hujjoji wanda zai kama.
Da hujjoji.
To ina son mutane, kun ba da dama a gidan tibin ku, ba ruwanku da bambancin siyasa ko addini ko kuna ba ina ji daga Channel Television sai ku ne na biyu wanda kowa zai faɗi ra'ayinsa ba tare da wai jam'iyyanka ko wani abu ba. To, mai magana da ya tambaye ni cewa ya ambaci sunan wani malami cewa shi yana ganin shi kaɗai ne yake abun nan.
Ɗan gidan Gumi.
Sauran to bari in gaya masa, ni ba na kama sunan mutum. Kuma malaman duka Allah ya sa shi ɗan Kaduna ne, duk a Kaduna kuma suke, su suke irin waɗannan maganganu, ya dinga saurara, ya dinga jin ra'ayinsu akan irin waɗannan abubuwa. Sai mai magana na farko wadda ta yi kira daga jihar Adamawa.
Adamawa.
Watan ina tsammani ko ba su fahimci abubuwan ba ne. Wannan fa ba yadda za a ce wai minista ne je sa hannu akan doka, babu. Sai dai ka ce ya sa hannu a karɓan bashi, amma akan doka babu. Kuma ga dokan nan na faɗa muku dalla-dalla, ƙasashen Afirka sun haramta, Najeriya kuma na cikin ƙasan Afirka.
Bai taɓa yiwuwa ba.
Na biyu kuma, Goodluck Jonathan ya sa mata hannu, ya haramta ma Ba za ka kawo shi ba kwata-kwata.
Za ta taɓa da doka.
To kaga shine mai magana na ƙarshe da nake faɗa, shi ya amfani da hankali. Abinda Bature suke wayo sai su ce wai kada ka ɗanka zai iya karanka a kotu. A dole mace ta zama daidai da namiji, ko menene ya zama daidai da namiji. To waɗannan ya yi karo da addinanmu. Mu ba za mu yadda masu addini ba kuma a cikin waɗannan abubuwan da yake faɗan shi ne yake cikin wannan kunshin.
Kunshin na Samuwa.
Yawwa, amma mutane ba su fahimtar waɗannan abubuwan, sai a dinga yin wani abubuwa. To masha Allah, na gode. Allah ya taimake mu.
To muna godiya Fatima gare.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani mako na gaba. Kare Kamala Abdul.
To suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital, a masani akan tattalin arziki mai shaida fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 8 muna ɗauke da wani sabon shirin, tare da fatan zamani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.